Bikin rantsar da sabon shugaban Najeriya na daga cikin mahimman labaran da suka fi ɗaukar hankalin jaridun Nijar a wannan mako. Jaridar Le Sahel na cewa shugaba Muhammad Bazoum ya halarci bikin ƙaddamar da Bola Asiwaju Ahmed Adekunle Tinubu don ɗare kujerar da shugaba Muhammadu Buhari ke kanta tun shekarar 2015. Jaridar ta ce babbar tawagar gwamnati ce ta dannewa shugaba Bazoum gargada a yayin wannan babban biki na rantsar da wanda ya lashe zaɓen Fabrairun da ya gabata a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Jaridar Air Info ta ce kamfanin Wagner ya shiga yunkurin neman wakilai a jamhuriyar Nijar waɗanda ke aikin yaɗa labaran ƙarya, kwatankwacin jita-jitar juyin mulkin da aka yi ta bazawa a kwanakin baya. Jaridar ta ambato shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a hirarsa da wata jarida mai zaman kanta yana cewa sun cafke irin waɗannan 'yan barandan da ke aiki da sunan Wagner, cikinsu har da shugaban wata ƙaramar jam'iyya. Jaridar La Roue de l'Histoire na cewa ƙasar Denmark ta baiwa Nijar tallafin miliyar ko kuma biliyan 80 na sefa, waɗanda za a yi amfani da su don tunkarar illolin canjin yanayi da bunƙasa sha'anin ilimin 'yan mata. Jiyar ta ce ministan ayyukan ci gaba da hulɗa da ƙasashen ƙetare na ƙasar Denmark, Dan Jorgensen, da ministan harkokin wajen Nijar Massaoudou Hassoumi ne suka rattaba hannu akan yarjejeniyar bayar da waɗannan kuɗaɗe domin rigakafin rigingimu, gudun hijirar cikin gida zuwa ciranin jama'a da matsalolin canjin yanayi.
Ƙasar Nijar ta kasance, zuwa shekara ta 1960, tana da yawan jama'ar da sun kai miliyan 3,497,000. Zuwa shekara ta 2021, tana da yawan jama'a da sun kai miliyan.